الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لسندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon muwasalan wannan karatu namu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka a kuma wannan masallaci mai albarka. Yau muna 16 ga watan Ramadana, hijiran manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan uku miladiya 2025. Alhamdulillahi, karatunmu na gudana cikin Suratul Bakara. Muna cikin izun nan wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Ina tunanin wannan kusan shine sumuni na ƙarshe da muka shigo na cikin sa. Shine sumuni na ƙarshe ko? Haka, shine sumuni na shida a cikin wannan, wato a cikin wannan izu, ko kuma ce a cikin wannan sura. Karatunmu da jiya ya gudana, mun karanta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama game da ta'annutanci irin na Yahudawa da kuma Nasarawa. Jiya mun fara karanta wannan aya na wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min zurriyyati. To yau za mu tashi daga kan wannan aya don mu ji abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana na hikinkimu a cikinta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جائلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na'am. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. الله تبارك وتعالى كي أذكر يا محمد، كتنا يا النبي محمد، حين اختبر الله عبده إبراهيم الكليل، lokacin da Allah ya jarrabi wannan bawa nasa, wato Kalilur Rahmani, Annabi Ibrahim kenan, badadin Allah. Ka tuna ya Rasulullah lokacin da Allah ya jarrabe shi bi kalimatin, da wasu kalmomi. Wannan kalmatin ɗin nan shine jiya muka kawo faɗin Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu da ya ce wa'innan kalmatin ɗin nan su ne firaqu qaumihi, wato yanda Annabi Musa ya rabu da mutanansa, hina umira bi mufarakatihim, lokacin da Allah ya ce ya rabu da su, da kuma wato fito na fito da yayi da wato Namaruz, da kuma haƙurin da yayi gurin jefa shi a cikin wuta, da kuma hijiran da yayi daga ƙasansa ya koma zuwa ga wani guri, da kuma abin da Allah ya jarrabe shi na yanka ɗansa Annabi Ismail ko qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu, lokacin da ya ce ya kai ɗana, na gani a cikin mafarki ina yanka ka. Saboda haka mafarkin annabawa gaskiya ne, haka za a aiwatar a zahiri. To wannan su ne kalimat, ma'ana kalmomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabi Annabi Ibrahim da shi. Sa'an nan fa atammahunna, wato Annabi Ibrahim kuma sai ya cika wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala masa jarrabawa da shi din. Shine wa kallafahu bi jumlatin min at-takalif ash-shar'iyya, ma'ana wato ibtala, wato Allah ya jarrabe shi bi kalmatin, Shine wato kallafahu bi jumlatin, Allah ya kallafa masa wasu abubuwa min at-takhalif ash-shar'iyya, ma'ana takhalif na shari'a daban-daban daban. Wannan su ne wasu suka ce ma'anan wato bi kalmatin ɗin nan kenan, su ne awamirin wa nawahin, ma'ana wasu umarni ne da kuma wayansu hani daban-daban. Faqama bihinna khayra qiyamin, kuma sa'an nan Annabi Ibrahim ya tashi gurin cika wannan abu da Allah Tabaraka wa ta'ala jarrabe shi cikakken tsayuwa, shine ma'anan fa'atammahunna. To a lokacin qala inni ja'iluka lin-nas imama, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa Annabi Ibrahim zan sa ka ka zama imami, ma'ana ka zama kuduwa wa mutane, ka zama jagora. Ai qala lahu rabbuhu inni ja'iluka qudwatan lin-nasi. Allah ce wa Annabi Ibrahim dan sanya ka ka zama wani jagora wa mutane, wa manaran yahtadi bihi al-khalq, da ka zama wani manar ne. In an ce manar wato wani hasumiya ne mai haske wanda halittu da su ke shiriya ta sanadiyanka. To kaga Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ɗauki shiriya ne ya bayar wa bayinsa. Shi yasa Allah ce wattabi sabila man anaba ilayya. In kana so ka bi tafarkin Allah, to ka bi tafarkin wanda suka bi tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine wa manaran yahtadi bihi al-khalq, ko kuma yuhtada bihi al-khalq, wato wani hasumiya ne na haske wanda halittu idan sun bi ka za su shirya. Shine Allah ya ce qala inni ja'iluka linnas imama, dan sanya ka ka zama jagora wa mutane. Qala wa min zurriyati, sai Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ina roƙon a cikin zurriya na ma wanda da su zo bayana, Allah ka tasar da irin wa'innan imamai din, ma'ana irin wa'innan jagororin. To shine qala la yanalu ahdiyaz zalimin, Allah ya ce ai wato azzalimai ba da su samu alkawari na ba. Ai qala Ibrahim waj'al ya rabbi aidan a'immatan min zurriyati. Lokacin da Allah ya alƙawari wa Annabi Ibrahim da ya sanya shi ya zama imami, sai ya ce ya Allah ina roƙonka nima a cikin zuriya na ka sa mun wasu imamai wanda da su ci gaba da jagorantar al'umma a duniya. Sai Allah ya ce la yanalu ahdiyaz zalimina, azzalimai ba da su samu alƙawari na ta ba da jagoranci ba. Ma'ana Allah ba zai ɗauki kalifanci irin nasa ya ba wa azzalimai ba. In kaga kuma kaga azzalimai suna mulki irin na duniya, to wannan mulki ne irin na duniya ta siyasa. Sai kaga wanda yake mutumin banza ma kafiri mushriki Allah ya ɗauki wani matsayi ya bashi. To kaga wannan matsayi ne na duniya. Amma matsayi makami kujera a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah baya bawa kafirai, sai dai Allah ya ba su wani matsayi na zahiri na duniya. Shi yasa ba a so ɗan adam ya zama na mi'iyar nasa wato zawahir ne. Ma'anan in mun ce mi'iyar na mutum ya zama zawahir, ma'ana ma'aunin da kake auna halitta da shi shine zahiri. Ma'ana kana auna halitta ne da abin da ya bayyana maka. To wato za ka kasance ka girmama mutanen banza da kuma ka kaskantar da mutane masu daraja a gurin Allah. In mun lura da wannan zamani za mu ga mafi yawanci mutane wato yahtammuna bizawahir wala ya'tabiruna bil jawahir. Ma'ana mutane sun fi itibari da mazahir na mutane, yaya mutane suka ganka, amma ba sa itibari da jawahir, ma'ana ainihin wato abin da Allah ya saka na matsayi a cikin zukatan bayinsa. Za ka ga wani bawan Allah ne, Allah ya zaɓi wannan bawan, Allah ya bashi matsayi, Allah ya bashi kususiya, waliyin Allah ne. Amma in ka gan shi a mazharinsa baya da wata sima na manyan mutane. Ma'ana ba da ka gan shi cikin alaman yana da kuɗi ko ya tara wasu ababen hawa ba, amma kuma yana da matsayi, babban matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan. To irin wa'innan bayin kuma suna nan suna rayuwa a cikin mutane. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa rubba ash'asa akbara zi tamraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Yace so da yawa da kaga mutum futu futu kura kura, madfu'un bil abwabi, inda zai zo ƙofar mutane, mutane za su kore shi daga gurin da wato mutane za su ce masa me ya kawo shi nan gurin, saboda yanayinsa bai da wata alama ta kamala irin ta zahiri. Amma matsayin wannan bawan a gurin Allah, lau aqsama ala Allah la abarrahu, da wannan bawan zai daga hannu ya ce wallahi Allah kai kaza, to matsayin wannan bawan ya kai Allah yayi wannan abin. Ko aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatun mabruratul qasami. To akwai masu wannan darajar a cikin bayin Allah. Misalin da zan ba mu Uwaisul Qarni, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu, ku je ku nemi Uwaisul Qarni kuma in kun haɗu da shi ya muku addu'a. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kalifancin Sayyidina Umaru, Suka taho gurin aikin hajji, suka zo gurin mutanen Yemen, suna tambayan ina Uwaisul Qarni, wane ne Uwaisul Qarni? Hal fikum man yusamma Uwaisan? Shin a cikin ku akwai wanda ake kiransa da Uwaisul Qarni? Suka ce eh, akwai Uwaisu guda ɗaya muka sani, amma ba wani babban mutum ba ne gaskiya, hasali ma yana kiwon raƙuma ne, yana jeji, amma ku je ku duba ko shine. Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umaru suka tafi gurin jeji gurin wannan bawan Allah Uwaisul Qarni. Suka je suka same shi, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya turo mu gurinka ka mana addu'a. Sai yake ce musu ai lam tara ya min rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa zillahu, ai annabi Muhammadu kan ma ba ku ga komi ba, inuwan manzon Allah kawai kuka gani. To kaga fa shi bai yi zamani da manzon Allah ba, an yi ijma'i an tabbatar shi yana daga cikin attabi'ina, na daga cikin tabi'ai ne, amma kuma sai gashi yana faɗa wa sahabban da suka rayu da manzon Allah, suka yi sallah da manzon Allah, yana ce musu wallahi lam tara ya min rasulillahi illa zillahu, wallahi annabi Muhammadu ba ku ga komi ba, inuwan manzon Allah kawai kuka gani. Faqala lahu wala Ibnu Abi Quhafata, yanzu ko dan Ibnu Abi Quhafata sayyidina Abubakar kenan, shi ma bai san shi bai ce wala huwa, shi ma bai san manzon Allah ba. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi yadiqu jami'ul kamni an hamli kaunihi, ko ta'arrafa fihi alhaq wa huwa munakkarun mutalsamu sirri la yarimi bi qudsihi. Ba wanda ya san annabi Muhammadu sai Allah, kamar yanda babu wanda ya san Allah sai manzon Allah. Shi yasa ya ce wallahi la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi, na rantse da Allah babu wanda ya san haƙiƙani na sai Ubangiji na. To Allah ya bayyana mana manzon Allah ne yanda halitta da su iya ɗaukan annabi Muhammadu. Amma in annabi ya bayyana a haƙiƙaninsa to halitta ba za su iya ɗauka ba, ya bayyana a haƙiƙanin Muhammadiyarsa. To hikiman Allah sai ya sa hijabi ta bashariya sai ta lulluɓa annabi Muhammadu. To muna magana akan Uwaisul Qarni. To ya tabbata cewa Uwaisul Qarni ma kuturu ne, amma sai da ya addu'a wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rigan jikinsa ba riga ne mai kyau ba, suka ɗauki riga suka bashi. Wani riwayan ma wannan rigan an ce ya mayar musu da kayansu ne, ya ce sun gan shi a tsirara ne da za su ɗauki riga su bashi, suka ɗauki kuɗi suka bashi, ya dawo musu da shi, ya ce shi ne san Allah mai zai da abin duniya. Daga ƙarshe suna neman wasu maganganu a gurinsa, suna jansa da taɗi, ya ce ni fa ku rabu da ni, bana da lokacin magana da halitta, ni na shagaltar da lokaci na duk da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne. To kaga akwai bayin Allah wanda suna nan Allah ya zaɓe su, amma a mazhari na zahiri ba su da wata kamalan da in ka gansu zaka iya gane su, kuma suna nan suna rayuwa a cikin bayin Allah. To da wannan ake so ka zama mai mutunta mutane duk yanda ka ga ɗan adam, ka girmama ɗan adam. Akwai bayin Allah hatta ma mala'iku ma sukan zo a cikin suran ‘yan adam. Misali wannan hadisin nan da ake karanta mana na kissan mutane guda uku ko, da kuturu da makaho da kuma wato al'asla, wanda wato mutumin da irin wato kaman gashi bai fitowa akan sannan. Allah ya turo musu mala'ika cikin suran ɗan adam akan me suke so Allah ya musu. Wannan ya ce shi abin da yake so Allah ya masa, Allah ya dawo masa da idanunsa. In Allah ya dawo masa da idanunsa, sa'an nan yana son Allah ya bashi arziki irin na shanu. Ya masa addu'a, Allah ya dawo masa da idanunsa, sa'an nan kuma Allah ya arzuta shi da wannan shanu ɗin nan. Shi kuma wannan shi ma kuturu ya ce abin da yake so kawai yana so a masa addu'a Allah ya warkar da shi ya bashi lafiya, sa'an nan Allah ya masa arziki na raƙuma, shi ma aka roƙa masa Allah ya bashi. Wannan wanda gashi bai fitowa a kansa shi ma ya ce yana so Allah ya dawo masa gashi yake toho a jikinsa, sa'an nan yana so Allah ya bashi arziki na awaki. Kowa aka tara masa wannan arzikin. Bayan shekaru da yawa sai wannan mala'ikan ya dawo cikin suran ɗan adam, amma sai ya zo musu a cikin suran miskini mabaraci. Sai ya fara zuwa gurin wannan makahon. Da ya zo gurin wannan makahon sai yake cewa bawan Allah ka taimaka min da abin da zan ci, na ga Allah ya baka arzikin kaza, Allah ya baka shanu, ina neman abin da zan ci ne. Buɗan bakinsa sai yake cewa ka san yanda ne na gaji wannan arzikin? Ka san ta ina na tara wannan arzikin? Na gada daga kakana, an kakana, kakana wane, kakana wane. Sai mala'ika ya ce masa in abin da ka faɗa da gaske ne in roƙi Allah ya ƙwace arzikin. Ya ce eh. Haka shi ma aka zo aka yi da shi wannan kuturu, sai da aka zo na ƙarshe ne daga ciki tukunna sai ya ɗauka sai ya bashi. Daga ƙarshe ke ce masa ni ne mala'ika Jibrilu, na zo ne a cikin suran ɗan adam domin in jarraba ku. To bayin Allah suna nan suna rayuwa a cikin mutane, ba sa da kuma wani mazhari na zahiri wanda ake gane su. Sai ka ga wasu kuma wanda su suna nan ba mutanen Allah ba ne, ma'ana ba su da wata matsayi a fadan Allah, ba su da wani matsayi a gurin Allah manzila, Amma sai kaga Allah ya tara musu abun duniya, sai ka gansu a mazhari na wato na girmamawa. To sai kaga mafi yawancin bayin Allah ma Allah bai tara musu duniya ba. Shi yasa inda duniya wata aba ce mai daraja da mun ga Allah ya tara ta wa manzan Allah. Shi yasa annabi ya rayu a duniya, yau a ci a gidan manzan Allah, gobe ba a ci a gidan manzan Allah ba. Wata ran annabi ma harrance yake yi. Wannan duk Allah na yi ne domin ya nuna mana ita fa duniya ba komi ba ne. Inda duniya wani abu ne to da Allah ya tara ta wa annabi Muhammadu. Gaba ɗaya darajar duniya ba ta kai tukwicin la ilaha illallah ɗaya ba. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to girman matsayinta a gurin Allah, in Allah ya ɗauki duniya da abin da yake cikin ta ya baka, Allah bai biya ka ba. Saboda ba ta da wani kima a gurin Allah da har dai iya biyanta domin wannan kalma ɗin. To saboda haka mu lura gurin girmama bayin Allah. Kada ka ware sai ka ga mutum cikin sifa ta kamala da ka girmama shi. A'a, ka girmama kowa, ka girmama shi a matsayinsa. Allah ya yi shi ɗan adam, wal qad karramna bani adama, to ka girmama shi. In ba haka ba kuma, in ka saba sai wanda ka gan shi cikin sifa ta kamala da ka girmama shi, wata ran zaka je ka wulakantar da mutumin da yake waliyin Allah ne, zaka taba shi, Allah zai yi fishi da kai, fishin da ba zai taba karewa ba har abada. To saboda haka mu kula da wannan, mu kula da sha'anin bayin Allah, mu kula da girmama bayin Allah. Suna nan bayin Allah, suna nan a ɓoye, suna rayuwa a cikin mutane, wanda mutane ba su san cewa su waliyai ba ne, amma waliyai ne makusanta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suna nan domin su Allah yake ba mu ruwa, domin su Allah yake ba mu ni'ima, domin su Allah yake tare mana azaba. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce Allah na jin tausayin wannan al'umman ne da raunanan cikinta, raunana wanda suke basa da wani ƙarfi. To saboda haka riga ta bashariya ta lulluɓe abubuwa da yawa, shi yasa mafi yawanci wasu bayin Allah ba a gane su. Wani daga cikin bayin Allah na cewa ma'rifatul waliyya as'abu min ma'rifatillah. Nake tunanin mai faɗin wannan magana Abul Abbas al-Mursi ne ko almajirin Abul Hasan Shazali. A cikin maganganunsa yake cewa ka fahimci ɗan adam waliyi ne abu ne mai matuƙar wahala. Mafi sauƙi da ka iya fahimtar Allah cikin sauƙi, amma ka fahimci cewa wannan waliyi ne Allah ya bashi wilaya wani abu ne mai matuƙar wahala. Me yasa? Saboda hijabin bashariya ta zo ta sa wani shamaki. Wa hatta mata ta'arifu makhluqan mislaka ya akulu kama ta'akulu wa yashribu kama tashribu. Ya za a yi ka iya fahimtar halitta irin ka? Saboda kai daga ka tashi kallon sa ka kalle shi, ai wannan wane dan wane ne, dan gidan su wane. Hijabul bashariya da ta lulluɓe, hijabul qurbi wato hijabi na kusanci ba za ta sa ka fahimci akwai wani wilaya ba. To shine ya ce wa iza arada Allahu an yu'arrifaka waliyan min awliyaihi, in Allah yana so ya sanar da kai wani waliyi daga cikin waliyansa, ma'ana wani bawa da Allah ba shi kususiya, to dawa an ka shuhuda bashariyatihi, sai Allah ya nannade maka wato shuhudin bashariyan wannan bawa din. Wa ashhadaka sirra khususiyatihi, sai Allah ya nuna maka sirrin khususiya na wannan bawa din. To suna nan akwai bayin Allah da inna lillahi ibadan ko yuzhiruhum fil bidaya wa yasturuhum fil nihaya. Allah yana da wasu bayi yakan bayyana matsayinsu wa mutane a farkon al'amari, daga ƙarshe kuma sai Allah lulluɓe matsayinsu ba wanda ya sani. Wa inna lillahi ibadan ko yasturuhum fil bidaya wa yuzhiruhum fil nihaya. Allah yana da wasu bayi yakan ɓoye matsayin wa'innan bayin daga farko, sai a ƙarshe Allah zai bayyana matsayinsu wa halitta. Wa inna lillahi ibadan yasturuhum fil bidayati wa fil nihaya. Allah yana da wasu bayin da da farko da ƙarshe duk ya sitirce su, ma'ana bai ma bari halittu sun fahimci wane ne su ba, kuma suna nan. Inna lillahi ibadan azharahum lil awwami ko kuma satarahum lil awwami wa azharahum lil kawas. Akwai bayin Allah da Allah ya bayyana su wa keɓantattu ne, amma Allah ya ɓoye su wa gama gari, ba wanda suka san su sai keɓantattun bayi. Akwai kuma bayin Allah da danna bihim anil awwami wal khawasi, da awwamu da khawasu ba wanda ya fahimci cewa su bayin Allah ne. Kai akwai bawan Allah da na ɗauke da sirrin wilaya, shi karan kansa bai san na ɗauke da wannan sirrin ba, kuma yana nan yana rayuwa a cikin mutane. To mu lura da wannan latifa din, mu kasance muna girmama bayin Allah, da girmama bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato mutum da ya samu wasu makamai wanda bai taɓa tunani ba. Daga lokacin da mutum ya ji kansa cewa shi wani ne, to a lokacin Allah ke kaskantar da shi. Shi yasa aka ce man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai domin Allah, to Allah zai daga shi. Amma wa man takabbara wada'ahu Allah, duk wanda ya girman kai ji cewa shi wani ne, to Allah zai kaskantar da shi. Shi yasa aka ce ma tawada man tawada illa li rif'atin fi nafsihi. Duk wanda ka gana kaskantar da kansa, to wallahi yana da matsayi a gurin Allah ne. Amma wa ma takabbara man takabbara illa li zillatin wa hawanin fi nafsihi. Ba wani wanda zai yi girman kai face sai akwai wani kaskanci a cikin ransa. Yana amfani da wannan girman kan ne domin ya lulluɓa wannan kaskancin. To shi yasa kaga bayin Allah sun buya wato cikin sifan tawadu.
Domin suna so su zauna da Allah lafiya. In bawa na so ya zauna da Allah lafiya, to an yaqla sifatin rububiyyati an nafsihi. Duk wata sifa riga ta rububiyya ka cire wa kanka, ka ajiye ta a gefe. Ka cire ka ajiye a gefe. Ka ɗauko sifatul ubudiyya ka ɗaura wa kanka ko? Sai ka zauna da Allah lafiya. Wal kibriya'u li rabbina sifatun bihi maksusatun fatajannabatha wattaqi. To wannan kenan. To mu kasance masu girmama bayin Allah, masu mutunta bayin Allah, masu mutunta mutane. Wannan shi ma wani hanya ne na isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To saboda haka Allah na iya ɗaukan wani matsayi na duniya ya ba wa mutanen banza, ya ba wa mutanen da ba mutanen Allah ba, amma Allah baya taba ɗaukan jagoranci na kalifancin Allah ya ba wa mutanen banza. Shi yasa da Annabi Ibrahim ya ce wato Allah ka ɗauko da ya ce wato da Allah ya ce masa qala inni ja'iluka lin-nas imama. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim dan sanya ka ka zama jagora mutane. Qala wa min zurriyati, ya ce Allah a cikin zuriya na ma ina so ka sa imma. Allah ya ce qala la yanalu ahdiyaz zalimina, alƙawarin jagoranci da falalana ba zan bawa azzalimai ba. Ma'ana Allah ya san cewa bayan Annabi Ibrahim wato wasu daga cikin mutanensa da su koma Nasara, wasu da su koma Yahudu. To saboda haka ba za a ba su wannan kalifancin ba, Allah zai zaɓo wani ne daban ya bashi. To ita jagoranci irin na Allah Tabaraka wa ta'ala ba wirasa bace, ma'ana ba kayan gado ba ne. Wani abu ne da Allah yakan ɗauka, wato intikali yake yi. Misali ba in kai kana matsayin ɗan wannan ba ne, in Allah ya bashi jagoranci kai a ɗauki wannan jagorancin a baka ba. A'a, za a iya dubawa a cikin wani daga cikin jikokinsa Allah ya sa wannan sirrin ta intikali ta koma kansa. To wannan haka sirrin Allah Tabaraka wa ta'ala take. To sai Allah ce cewa la yanalu ahdiyaz zalimina, azzalimai ba za su samu alƙawari na ba, ma'ana ba za su samu wannan jagoranci wato na kalifanci ba wanda nake bayarwa. Ai la yanalu hazal fadlul azimi ahadun min alkafirin, ba wanda ya samu wannan falala mai girma ɗaya daga cikin kafirai. Sai Allah ya ce wa iz ja'alna albayta masabatan linnasi wazkur katina ya rasulullah hina ja'alna alka'bata almu'azzamata marja'an linnasi, wato lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ta zama masabatan linnasi, wani matattara ne na gurin mutane, ma'ana ya zama wani markaz, ma'ana headquarter. Lokacin kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita Ka'aba ta zama wato markazan diniyan hamman, ma'ana ta zama wani babban headquarter ne na addini, wanda akwai gumaka sama da guda 360 a cikin Ka'aba, suna nan daban-daban. Kowace kabila tana da gunkinta wanda take bauta masa. Wannan kabilar suna bauta wa Hubal ne ko, wanda shine babban cikinsu. Wannan suna bauta wa Manata ne, wannan suna bauta wa Uzza ne, wannan suna bauta wa Lata ne, wannan suna bauta wa Yagusa ne ko wa Ya'uq. Kowace likulli kabilatun laha sanamun tasjudu lahu, kowace kabila akwai gunkin da wato wannan gunkin tana zuwa ta bauta masa. Ma'ana dan wannan kabilan ba zai bauta wa gunkin wannan kabilan ba. To sai ta zama na Ka'aba wani matattara ne da kowa yake zuwa wannan gurin tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci. To sai kasance tana da wani matsayi a gurin Larabawa. Larabawa suna girmama Ka'aba saboda sun ɗauke ta wato wani guri ne, wato mihrab ne, ma'ana guri ne na bautansu. To Allah ya ce mun sanya wannan ɗakin Ka'aba ta zama masabatan linnasi, ai marja'an, wato wani matattara ne na mutane, kowa inda ya bautansa nan yake zuwa. Wa amnan, mun sanya ta ta zama gurin aminci, amana ne. Ma'ana ko yaƙi ake yi, mutum in ya zo ɗakin Ka'aba to ya shiga wato haramullahi, ma'ana ba za a kashe shi a wannan guri ba. Wa izda annal baita masabatan linnasi wa amnan ko, sai Allah ya ce to wattakhizu min maqami Ibrahima musalla. Ku riƙa wattakhizu a wannan riwayan. Akwai riwayan da ya zo wattakhazu min maqami Ibrahima musalla. To wannan riwaya wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, ma'ana ku riƙa daga maqamu Ibrahim, wato gurin da za ku ke yin sallah. Maqamu Ibrahim wa huwa al-hajaru allazi qama alaihi Ibrahimu li bina'il Ka'aba, wato shine dutsen da Sayyidina Ibrahim ya kasance yana tsayuwa akai domin gina Ka'aba. To sai Allah ya ce ai sallu indahu, ku zama kuna sallah a wannan gurin. To kaga gurin ta zama daga cikin almanasik. Shi yasa in ka duba aikin hajji baki ɗaya, wato wani ana masala abin da annabawa suka yi ne, to shine ake zuwa dan adam ya je masala wannan abin. Misali in an ce mutum ya je ya tsaya a maqamu Ibrahim ko, to dama Allah ne ya ce wattakizu min maqami Ibrahim musalla. Wannan maqamu Ibrahim din Annabi Ibrahim ne yake tsayuwa a wannan gurin yayin ɗaura tubalin ginin Ka'aba. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi Ibrahim ya tsaya a kai ne lokacin da ya zo da matansa, lokacin ana naƙuda Annabi Ismail ko, lokacin da yake hawa kan wannan dutsen yana leƙawa ina ne zai hangi shawagin tsuntsaye, ma'ana gurin akwai ruwa kenan.
Wanda a lokacin ne ya je nemo ruwa, kafin ya dawo daga gurin nemo ruwan ya zo ya samu hatta haifi Annabi Ismail, kishi ya sa yana ta motsa kafansa har ya kasance ruwa na bulbulowa. Wannan shine asalin rijiyar Zamzam kenan. Shine Annabi Ibrahim ya zo ya samu wannan ruwan na fitowa, shi yana cewa zam zam zam, ma'ana ka bulbulo ka bulbulo. To daga nan aka samu ma'anar ruwan Zamzam. To wasu suka ce ma'anan wato maqam Ibrahim kenan, ko a'a tsayuwa ke akan wannan dutsen libina Ka'aba domin gina Ka'aba, ko kuma a'a lokacin da ya tsaya domin yana leƙawa ina da a samu ruwa. To sai Allah ya ce kurki wannan gurin ya zama musalla, ma'ana gurin sallah. Shi yasa in mutum daga cikin wato sha'air na aikin hajji in ya je zai yi sallah raka'a biyu a wannan gurin domin kwaikwayon Annabi Ibrahim alaihi salam. In ka duba as-sa'i bayna Safa wal Marwa, wannan mahaifiyar Annabi Ismail, mata Annabi Ibrahim, ita ta yi lokacin da take kaiwa tana kawowa. Bayan ta haifi Annabi Ismail ta rasa ruwa, sai ta kai ta kawo, ta hau kan dutsen Safa ta sauko, ta hau kan dutsen Marwa ta sauka, haka take kaiwa take kawowa, take kaiwa take kawowa, tana leƙawa. To tun daga nan sai ya zama as-sa'i bayna Safa wal Marwa rukunun min arkanil Hajj wal umra. A lokacin kuma Yahudu sun kasance suna wani abu, akwai gumaka guda biyu akan dutsen Safa wal Marwa, akwai Isafu akwai Na'ila. Wasu gumaka ne guda biyu. Isaf wani gunki ne, wato gunkin da suke neman ɗauki a gurinsa kenan, ɗaukin gaggawa shine ma'anar Isaf. Akwai kuma Na'ila, sunan Na'ila wato mai ba su kyauta kenan. To sai ya kasance a lokacin wato suna ɗawafi da su je su taɓa dutsen Safa, su je su taɓa Na'ila, su sauko su hau dutsen Marwa su taɓa Isafu, suna kaiwa suna dawowa ko? Shine da mu je gaba Allah ke ce mana inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Yanzu ba aikin mushrikai ba ne, ba laifi in kun je ku yi dawafi tsakanin wato as-sa'yu bayna Safa wal Marwa, ma'ana ku kai ku kawo tsakanin Safa da Marwa. To sai Allah ya ce wattakizu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi gurin da za ku ke yin sallah daga wannan maqamu Ibrahiman, wa huwa al-hajaru allazi kana yaqumu alaihi Ibrahim, shine dutsen nan da Annabi Ibrahim yake hawa libina'il ka'abati, wato domin gina Ka'aba. Musallan ai sallu indahu, in kun zo wannan gurin ku yi sallah. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila, sai muka yi wasici wa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il. Wasicin shine an tahira baitiya, ku tsarkake wannan ɗakin nan nawa, liɗa'ifina wa masu kewayawa. Wato at-ta'ifin an samo shi ne daga at-tawaf, tafa ya tufu tawafan, idan mutum ya zo yana kewayawa abin da yake sunansa at-tawaf. To at-ta'ifina ma'ana masu kewayawa, wal akifina masu itikafi. In an ce al-akifina an samo shi ne daga akafa ya akufu, ma'ana mulazama, mutum ya zo zauna a guri yana bautan Allah. Sa'an nan war ruka'i sujudi, da kuma masu ruku'i da masu sujjada masu sallah kenan. To kaga wannan aya wato jama'at asnafal abidina fil baitil harami, wannan ayan ta tattaro mana wato nau'i nau'i na masu bautan Allah wato a harami. Su ne al'akifina ko na farko, wato at-ta'ifina masu dawafi ko, sa'an nan wal akifina, sa'an nan war ruka'i sujud ma'ana al musallina kenan. Wannan shine bautan da ake a cikin ɗakin Allah. To shine Allah yayi alkawari ko kuma Allah yayi wasici wa Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail an ɗahira baitiya. Ɗahira ɗin nan wannan aliful isnani ne, ma'ana su bi da su yi aikin, ma'ana ta dullu alal musharaka, ma'ana tana nuna Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su da su yi musharaka gurin tsarkake wannan ɗakin Ka'aba ɗin nan. To tsarkakewa a nan ma'anansa yana nufin a tsarkake shi daga bautan gumaka. Akwai wasu duwatsu wato al-ansab wal azlam, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin suratul Ma'ida ko innal kam ko innamal khamru ko wal maisir ko wal ansabu wal azlam rijisun min amali shaytani fashtanibuhu. To wannan al azlam wal ansab ɗin nan wato wa'ansu duwatsu ne wanda idan a zamanin jahiliya an yi yanka to za a zo a yanka ne a wannan gurin. Sa'an nan suna yanka wato suna fansar da jinin wa wa'annan gumakan ne, wato suna wato a taqarrub ila Allah Tabaraka wa ta'ala da wa'annan duwatsun. To sai Allah ya ce wannan duk haramun ne. To ma'anan da Allah ya ce an tahira baitiya, ku tsarkake ɗaki na, to Allah na nufin wannan duwatsun da ake yanka domin sunnan da wa'innan gumakan da aka tara su a ɗakin Ka'aba ɗin nan, ma'ana su tsarkake ɗakin Ka'aba daga wannan gumakan. Wanda na daga cikin aikin da Sayyidina Rasulullahi yayi lokacin da Annabi ya zo ya riƙe sandansa ya shiga ɗakin Ka'aba na cewa kul ja al haqqu ko wa zahaqa al batil ko innal batila kana zahuqa. Annabi na nuna gunki da sandansa kafin ya taba wannan gunkin, wato wannan gunki zai yanki jiki ya faɗi.
Aka ce tun lokacin aihuwar Sayyidina Rasulullahi ma, annabi na zuwa duniya aka ji gumaka suna faɗowa, wato suna faɗi akan fiskansu saboda bayyanan haske ya zo annabi Muhammadu. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Annabi ya zo duniya, saboda haka da a fita daga cikin zulumatul jahli wa shirki wal kufri, za a shiga cikin nurul imani wal Islami wal ihsan. Shi yasa lokacin aihuwar manzan Allah an ga ajaibu, ajaibun da ba a taba gani ba. Shehu yana faɗa mana na cewa a iwanu Kisra hal da haka wa anzara buruzu nabiyyin inna Kisra takahkara a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun bi ayatihi al-kubra wa kasruka absara a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun yurattilu zikran munziran wa mubashiran a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbira وقد سدد المعبود لله ناتكا وقد أنبأ الكهان ما كان مدمرا. Shehu ya ce a Kisra anu sharwanu ja'a Muhammadun, kai a Kisra anu sharwanu yau fa ga annabi Muhammad ya zo bi ayatihil kubra, da manya manyan ayoyin nan nasa, waƙa surka absara, kuma wannan Benin nan naka annabi ya kalle ta da idanunsa. Shi yasa aka ce akwai wasu fila ƙwaya 14 wanda ana tunanin har alkiyama ta tashi wannan ginin ba zai ruguje ba, ma'ana madika ture kenan. Amma bayyanan annabi kawai sai da fila ƙwaya 14 suka faɗi na wannan beni ɗin. Ko shine Imamul Busairi yake ce mana abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya ɗiba mubtada'in minhu wa muktatami yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum ko qad unziru bi hululil bu'si wan nikami wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra ghayra multa'imi ko wan naru khamidatul anfasu min asafin alayhi wan nahru sahil ayna min sadami wa sa'a sawata an gadat buhairataha wa rudda wariduha bil gaizi hina zami. Wannan duk wasu wato khawariqul adat ne ko kuma al-irhasat ne da suka bayyana na manzan Allah. In an ce al-irhasat, ma'ana abin da Allah yake bayarwa na khawariqul adati wa annabi kafin Allah ya turo wannan annabi. Ma'ana idan annabi yayi wani abin mamaki lokacin ba bashi annabta ba, to ba za a kira wannan abin da mu'jiza ba, sunan wannan abin al-irhas, ma'ana abin mamaki. Ma'ana sallaman da duwatsu suke wa manzan Allah lokacin ma'aiki tun kafin a bashi annabta, in annabi ya zo wucewa ka ji dutse ya ce assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, wannan sunansa al-irhasat. Ko kuma annabi ya je da ya kaɗi inabi, wannan inabin ya sunkuyo annabi ya tsinke shi, wannan ba za a kira shi da mu'jiza ba, saboda lokacin annabi bai kai shekara 40 an bashi annabta ba, sunansu al-irhasat. To wannan suna nan sun cika duniya da yawa lokacin zuwan manzon Allah. Shine Shehu yake kawo mana daban-daban, yake cewa salamun alaman ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Aminci ya tabbata a gare ka ya rasulullah, ya man ja'a wal kaunu kulluhu, ya wanda lokacin da ya zo gaba ɗaya kaunu zalamun tana cikin duhu, amma wa min nurihi qad tanawwara, kaunu ta haskaka da hasken manzon Allah. Salamun ala man ja'a wa huwa bi makkatin bi nurin bihi iwanu Kisra takassara. Salamun ala sirril wujudi wa ramzihi falillahi ma a'la wa agla wa abhara. Faman hazza hadha al-qasra wa huwa bi makkatin sayahdimu kasra al-kufri hina tazakkara. Alayhi salatullahi summa salamuhu wa ubsiru hazza al-muslimina muwaffara. Alayka salatullahi summa salamuhu wa yalqa aduwwud dini saudan mudammira. Allah saka wa shi Ibrahim Kaula da alkhairi. To wannan kenan, to al-irhasat wanda suka ta bayyana. To a lokacin aka ce nan ma gumakan ɗakin Ka'aba sun jijjiga sun faɗi lokacin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma lokacin da annabi Allah ce masa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina, ko annabi ya shigo, ko kuma wa a'rid anil jahilina ko al mushrikina, wa a'rid anil mushrikin. Annabi ya shigo da sanda yana nuna su suna faɗuwa. Qul ja'a al haqq wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. To shine an tahira baiti lit ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Annabi Ibrahim da annabi Ismail ku yi musharaka, shi yasa aka kawo da aliful isnaini gurin tsarkake wannan ɗakin nawa lit ta'ifina masu dawafi, wal akifina da masu itikafi, ma'ana masu zama suna bautan Allah, sa'annan war ruku'i sujudi da wanda suke zama suna ruku'i suna sujjada. Wato su ne kaga jama'at asnaful abidina fil baitil harami at-ta'ifina wal mu'takifina wal musallina. Summa akbara ta'ala anil makkati al mukarramati baladan, summa akbara ta'ala an da'watil khalil Ibrahim. Sai Allah ya mana bayani game da addu'an Annabi Ibrahim. Bayan Annabi Ibrahim wato ya ɗauki garin Makka ta zama gari, shi ya kafa wannan gari. Wato sirrin da ya sa Annabi Ibrahim ya zo kafa wannan gari ta Makka, saboda tsatson manzan Allah ya fito a Makka.
Allah ya zaɓi Makka ita ce ashrafu buqatin alal ard, mafi tsarkin guri a ƙasa, saboda a nan Allah ya tsaga, a nan ne za a fitar da, wato a nan za a fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda tsatson annabi ya biyo ta jikin Annabi Ibrahim, shi yasa Annabi Ibrahim ya taho garin Makka, ya aiki Annabi Ismail. Tsatson Annabi Muhammad ya taso daga jikin Annabi Ibrahim ya dawo jikin Annabi Ismail domin su ci gaba da wannan rayuwa. To ana magana akan cewa Larabawa kashi uku ne: akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul musta'ariba. An ce su ainihi Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail su ba Larabawa ba ne, yaransu Abraniya ne ko Suryaniya ne, ɗayan cikin guda biyun nan ne. To a nan Annabi Ismail ta'allama al'arabiyya, ya karanci yaren Larabci a gurin mutanen Makka, shi Annabi Ismail kenan, har ya kasance tsatson annabi ta zo ta bayyana a wannan gari na Makka. To Annabi Ibrahim shi ya tashi wannan gari, ya kasance ya samu ruwa. Asmanu shay'in ladal arab fi sahara huwa al-ma. Mafi tsadan abu a gurin Larabawa a Sahara shine ruwa. Sabida wahalansa ne ma suke cewa ruwa algais, ma'ana mai ceto. Ruwa na wahala a Sahara. To har Allah ya bayyanar wa Annabi Ibrahim wannan idaniyar ruwa sanadiyan ɗansa Annabi Ismail, sai ya kasance ya kafa gari a wannan guri. Larabawa, kafilan Larabawa in sun zo wucewa sun hangi tsuntsaye suna shawagi a sararin samaniya, to sun tabbatar akwai ruwa a wannan gurin, sai su zo su samu Annabi Ibrahim. Ya gina bukkansa, ga matansa, ga Annabi Ismail nan na ƙarami. To sai ya kasance Annabi Ibrahim na ba su ruwa, suna bashi abinci, har aka tayar da wannan gari na Makka, aka gina wannan gari. Wannan gari ta zama baladan, wato ta zama gari, wato ta zama alƙarya, ta zama karkara. To za mu ji yadda Annabi Ibrahim yake addu'a wannan gari. Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتئه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Na'am. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Allah sai ya hakaito mana addu'a Annabi Ibrahim. Bayan ya zauna a wannan gari, to zai yi addu'a kuma wannan garin Allah ya bata arziki. Shine ke cewa wa iz katina ya Rasulullah, iz qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ij'al haza baladan aminan, ya Allah ka sanya wannan gari na Makka ta zama gari mai aminci. Ai ij'al hazal makanu, ka sanya wannan guri, wal muradu al makkatul mukarrama, ma'ana Makka abin girmamawa, ko kamar yadda mun ce daman ta samu girma ne saboda Annabi Muhammadu, ta zama al makkatul mukarramatu ne saboda manzon Allah. Madina ma ta zama al madinatul munawwaratu ne saboda Annabi Muhammadu. Gurin da annabi yake nan gurin shi yafi ko ina daraja. Shi yasa aka ce ba wata buƙa mai tsarki, ba wata buƙa mai matsayi a duniya da lahira da aljanna kamar yadda manzon Allah yake kwance a wannan gurin. Wannan maganan ko Ibn Taymiya ya yarda da shi, ya ce lassamawati sab'u ko walal ardina walal farshu walal arshu, ya ce wallahi ba sammai bakwai ba, ba ƙasai bakwai ba, ba al'arshi ba, ba farshu ba, babu wani gurin da ya kai matsayin gurin da annabi yake kwance a wannan gurin. Wannan gurin ko a cikin aljanna babu shi. In ka je wannan gurin, ka je gurin da ya fi aljanna ne. Aljanna kan ai tana garin Makka ko? Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Tsakanin gidan manzon Allah ɗakunan suna na Aisha, in ka je ka shiga kana cikin gidan aljanna. In ka ta ko har ka shigo cikin masallacin manzon Allah, ka zo mimbarin manzon Allah, nan ma kana cikin gidan aljanna. Amma Madina yanda manzon Allah yake kwance wannan gurin ya fi aljanna. Ba wata buƙa mai matsayi da tsarki wanda ya kai wannan gurin daraja. Babu wani wato santa, wato wata ƙibla ta shuhudi da ya wuce wannan gurin. Shi yasa aka ce kullum akwai mala'iku 70,000 da Allah ke sauke su a raudan manzan Allah. Aikinsu kawai suna kewaye raudan manzan Allah, suna lura da raudan Annabi Muhammadu. Sa'an nan in sun koma wasu 70,000 Allah zai sake saukewa. Shi yasa wannan gurin raudan manzan Allah ɗin yana da ƙanshi nasa naturally. Ko ka sa turare irin naka duk ƙanshinsa da ka shiga buk'an manzan Allah, to wannan ƙanshi da sanyin na sai ya mamaye ka, saboda annabi na kwance a wannan gurin.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To duk yanda annabi yake, to daraja tana wannan gurin. Daraja ita take bin annabi, ba annabi ne yake bin daraja ba. Ita darajan da ta bi annabi ne domin ta samu daraja da annabi, ba wai annabi ba ne dai bi daraja don annabi ya samu daraja da daraja. Na'am. To wannan kenan. To shine al-Makkal Mukarrama ta zama abin girmamawa, ta zama ita ce surratul ard. In an ce surratul ard, ma'ana cibiyan ƙasa, ita ne tsakiyar Makka kenan. In ka ɗauko ta ko ta wani ɓangare, minal janub aw minal shimal aw minal sharq ko minal garbi, to Makka ita ne tsakiyar duniya, surratul ard. Shi yasa ƙasan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya ɗibo domin a kwaɓa a halicci gangan jikin Annabi Adamu, an ɗibo shi ne daga surratul ardi, tsakiyan ƙasa, tsakiyan duniya, Ka'aba kenan. Lokacin da aka yi ruwan ɗufana, aka ce sai ƙasa nau'i nau'i na ƙasashe na duniya, da ƙasa mai jaja-jaja da fari-fari, kowane irin nau'in ƙasa. Sai wannan ƙasan sai Allah ya tara wani shuri a nan gurin ɗakin Ka'aba, ma'ana surratul ardi, cibiyan ƙasa kenan. To da Allah ya tashi halittar gangan jikin Annabi Adamu, sai aka ce wa mala'ika ya je ya ibo wannan ƙasan min surratul ardi, ma'ana wannan ƙasan nan na tsakiyar duniya wanda Allah ya haɗa nau'in kowane irin ƙasa a gurin, da baƙin ƙasa, da jan ƙasa, da farin ƙasa, da kowane irin nau'in ƙasa. Shi yasa kaga ƴaƴan Annabi Adamu sun fito kala kala, wani fari, wani baƙi, wani ja. To nan ne surratul ardi, ma'ana tsakiyar duniya kenan, al-Makkatul Mukarrama. To baladan za amnin yakunu ahlahu fi amnin wastiqrar. Allah, ina roƙonka ka sanya wannan gari, in ji Annabi Ibrahim, ya zama wato wani gari ne za amnin, ma'abocin aminci, yakunu ahluhu fi amnin, kuma ma'abota wannan garin su zama suna cikin aminci, wastiqrarin, kuma su zama suna wato rayuwa ta tabbata. Al-istiqrar wato a cikin karatun adabi, a hayatul arabul ijtima'iyya, Larabawa sun kaskashi biyu: akwai al'arabul badiya, akwai al'arabul hadira. In an ce al'arabul badiya, su ne Larabawan ƙauye. Akwai al'arabul hadira, Larabawa na gari. To akwai bambanci tsakanin alhayatul ijtima'iyya, ma'ana akwai bambanci tsakanin social life nasu. Su wannan arabul janub ne, wannan arabul shimal ne, ma'ana arabul Hijaz da kuma arabul Yaman. To akwai wanda su wato ya'ishuna aishata istiqrari, akwai Larabawan da su suna zaune ne a guri guda, akwai kuma Larabawan da suna kewayawa ne, ma'ana kamar yadda muke ganin Fulani suke hijira daga nan garin su koma nan garin, daga nan su koma nan, to su ma wa'innan haka suke yin hijira daga gurare daban-daban, daga nan su koma nan. Ma'ana ta zama gari kenan, tabbatacciyar gari, wato ba irin gari wanda zai zama wato sai da damuna ne da a zo a zauna ba, daga rani yayi a watsi. To shine ma'anan addu'an da Annabi Ibrahim yake nan, ta zama ginanniyan gari, tabbatacciyar gari. Shine ma'ana ya kunu ahlahu fi amnin wastiqrarin, ma'abota garin su zama suna cikin aminci da kuma tabbata. Sa'an nan addu'a na biyu, warzuq ahlahu minas samarat, ya Allah ka azirta wato mutanen garin Makka daga ƴaƴayen itatuwa. Daga cikin abu mafi wahala a gurin Larabawa, kamar yadda muka faɗa, shine ruwa ko? Asmanu shay'in ladal arab fi sahara huwa al-ma. To sai kasance sahara ba ta ɗaukan wato iri, ba kowane iri ba ne in an shuka za ta ɗauka. Sai kasance suna sayan abinci ne daga wa'yansu ƙasashe. Idan wato alkawafilu tijariya sun zo musu, to sai a sayi abinci, sai a sayi abinci. Yanzu misali kamar mutanen Kan'an lokacin zamanin Annabi Yaquba, kaga sai sun taho Misra tukunna gurin Azizu Misra, an auna musu abinci sai su koma da shi, saboda ƙasar su ba ta ɗaukan wato iri, ba ta wato fitar da tsirrai. To sai Annabi Ibrahim ya yi addu'a, warzuq ahlahu minas samarat, Allah ka azirta ma'abota wannan garin wato minas samarati, daga ƴaƴayen itatuwa. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma wanda da ka azurta sunan iya wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira su ne da a ba su wannan, in ji Annabi Ibrahim. Man amana billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ce qala wa man kafara, Allah ce wanda ya kafirce shi ma zan bashi, amma fa umatti'uhu ko qalilan, dan bashi jin daɗin yar kaɗan ne. Summa attarruhu ila azabin nari, in ya gama samun jin daɗin kuma sai in kaɗa shi zuwa ga azaban wuta. To kaga wannan ayan tana nuna mana arrizqu duniyawi, arziki irin na duniya, kafiri ma Allah baya haramta masa shi. Arziki nau'i biyu ne, akwai arrizqul ma'anawi, akwai arrizqul hissi. In an ce arrizqul ma'anawi, ma'ana arziki ta ma'ana. In an ce arrizqu alhissi, ma'ana arziki ta zahiri. To Allah yakan ɗauki arrizqul ma'anawi ne ya ba wa bayinsa wanda yake son su, amma arrizqul hissi, bayin Allah wanda Allah bayi son su ma sai kaga sun fi kowa yawan wannan arzikin.
Domin Allah nuna maka ba ita ne mizanin bambance bayin Allah da wanda ba bayin Allah ba. To Annabi Ibrahim shi da ya addu'a sai ya ce ina so a ba da wannan arzikin man amana minhum billahi wal yawmil akhir, a bawa wanda suka yi imani da Allah da ranan ƙarshe. Qala wa man kafara, Allah ce wanda ya kafirce shi ma za a bashi, amma fa umatti'uhu, dan bashi jin daɗi ne, jin daɗi dan kaɗan, summa atarruhu ila azabin nari, sa'an nan zan kaɗa shi zuwa ga azaban wuta. Wa bi'sal masir, wato makomansa ta yi muni. Na'am. Ai qala Allah wa arzuqu man kafara aidan, dan azurta wanda ya zama kafiri ne ma kama arzuqul mu'mina, kaman yanda nake azurta mu'mini. Allah ya ce a akhluqu khalqan summa la arzuquhum, yanzu na halicci halitta da kaina kuma ba zan ba su arziki ba. To idan da bawa ya fahimci irin wannan mataki ne yaƙini da Allah Tabaraka wa ta'ala, to dan adam ba zai tsaya wato yake jefa kansa cikin wasu damuwa domin ya arzirta kansa ba. Kamar yadda arzikin ɗan adam tana neman sa fiye da yadda ajalinsa take neman sa. Shi yasa Allah ke faɗa a wani hadisul qudusi ko, yabna adam khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab wa damintu laka rizqaka fala tat'ab. Ya ɗan adam khalaqtuka lil ibada, na halicce ka ne kawai domin ka bauta mun. Allah bai halicci ɗan adam da aljani ba sai domin ya bauta masa. Ma'anan ya bauta masa ya san Allah kenan. Ma'ana li ya'buduni, ma'ana li ya'rifuni. Ta'rifuni qabla an ta'buduni. To ta ina da ka san Allah in ba ta gurin manzon Allah ba? Wanda suke cewa ai Allah ya ce ya halicci aljani da mutum dan abota masa ne. Ai ma'anan li ya'buduni ma'ana li ya'rifuni. Tunda Allah ya ce ta'buduni ko ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni? To kaga manzon Allah huwa babu ma'rifatullahi, shine ƙofar sanin Allah. Duk wanda ya san Allah ya san Allah ne ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To sai Allah ya ce yabna adam khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab, na halicce ka ne don bauta saboda haka kar ka yi wasa. Wa damintu laka rizqaka fala tat'ab, sa'annan na maka damanan arzikinka kar ka je ka gajiyar da kanka, kar ka daga wa kanka hankali. Duk abin da zaka samu iya adadin ƙwayan shinkafin da zaka ci na riga da na lissafa su na sani. Allah ƙara cewa yabna adam, ya kai ɗan adam, in radita bima qasamtuhu lak, in ka yadda da abin da na raba na baka, arahata nafsaka wa badanaka, Allah ya ce ka hutar da jikinka ka hutar da zuciyanka. Wa kunta indi mahmudan, kuma da ka zama abun godiya a gurina in ji Allah. Amma wa in lam tarda bima qasamtuhu laka, Allah ya ce idan baka yadda da abin da na raba na baka ba, kana kallon na sama da kai, Allah ce la usallitanna alayka dunya, Allah ce wallahi zan sallada duniya akan ka. Tarkudu fiha rakdal huhushi fil barriya, da kake gudu a cikin duniya kamar yanda barewa take gudu wa zaki a cikin jeji. Sa'annan summa la yakunu laka fiha illa ma qad qasamtuhu laka, daga ƙarshe babu abin da zaka samu sai face wannan abin da na raba na baka. Wa kunta indi mazmuman, kuma ka zama mutumin banza a gurina. Allah kare cewa ya ibna adam la takhafanna ko la taksha min diqir rizq ma damat kaza'ini mal'ana fa kaza'ini la tanfadu abada. Ya dan adam kar ka ji tsoron kuncin arziki, ma damat kaza'ini mal'ana, muddin taskana tana cike, fa kaza'ini la tanfadu abadan, Allah ce taskana ba ta karewa har abada. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin. Ya ibna adam la takhafanna min zi sultanin ma dama sultani baqiya. Ya dan adam kar ka ji tsoro ko ka ji kwarjinin wani ma'abocin sarauta muddin sarauta na tana nan. Sarauta na ita ne abin da da a ji kwarjini. To saboda haka idan dan adam ya fahimci Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu kana'a, to sai ya samu cikakken arziki. Alqana'a ma'ana wadatan zuci, ma'ana ka yadda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba ya baka, ka gode wa Allah bisa wannan kisma din, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara maka. Amma in baka gode wa Allah bisa kisman da ya baka ba, ka daga idonka kana kallon na wani, to Allah sai ya ƙwace wannan wanda ya baka, kuma baka samu wancan wanda kake nema din ba. Kaga kai bi babu kenan. To saboda haka Allah shi ya halicci halitta, Allah da ya halicce ka ya tsaga maka baki, to sai da ya tana dafa abincin da zai baka. Allah da ya halicce ka ya baka kafafuwa ba tare da ka roƙa ba, ya baka kunne, ya baka iskan da zaka ke shaƙa ta hancinka da kunnanka, wannan fa duk Allah ya mana ne ba tare da mun roƙa ba. Idan ɗan adam ya duba sai ya ga mafi girman ni'iman da Allah ya masa ma ba shi ya roƙo ba. Wanda da ga kake roƙo sun bas kai wanda aka maka wanda ba kai ka roƙo sun ba ko? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga da ya dammana wa ɗan adam dukkanin abin da zai samu. To abin da ake so ɗan adam in yayi sa'ayi gurin neman abinci, Allah ya ɗauki wani abu ya bashi, to ya gode wa Allah bisa wannan abin, ma'ana ya samu alqana'atu, ma'ana wadatan zuci. Kamar yadda akwai hadisi manzo Allah da yake cewa alqana'atu ko kanzul la yanfadu wa malul la yafna. Annabi ya ce wadatan zuci wani taska ne wanda baya karewa, kuma wani dukiya ne wanda wannan dukiyan baya zuwa ƙarshe.
Ma'ana mutum ya yadda ya wadatu da abin da Allah ya bashi. Shine wani hadisi annabi yake cewa ko kun warda bima qasama Allahu laka takun agnan nasi. Ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, sai ka zama mafi wadata a cikin mutane. Wanda suka tara abin da ya fi naka ma sai suke ganin kaman kafi su arziki, amma ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka ne. Saboda haka Allah ya bamu kana'a, Allah ya bamu tawakkali, Allah ya mana fatahi, Allah ya mana damana, Allah ya raba mu da zallatul qadami, Allah ya raba mu da zallatul lisani, Allah ya bamu sabati da istiqama, Allah ya bamu sabati da istiqama, Allah ya bamu kabuli cikin duk aikin da dami albarkacin manzan Allah. Allah ya raba mu da riya, Allah ya raba mu da girman kai, Allah ya raba mu da jiji da kai. Allah ka sa mana tawadu'u da tsoronka, Allah ka yi mana afwa, Allah ka azurta mu, Allah ka nuna mana manzan Allah, Allah ka nuna mana annabi Muhammadu, Allah ka lamunce mana ganin manzan Allah. Duk wani bakin cikin duniya wallahi da dan adam ya kalli manzan Allah ta tafi. Laitahu kassana bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u, laitahu kassana bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Duk wata fiskan da ta ga manzan Allah shaqawa babu ita, babu wannan fiska. To Allah ka nuna mana manzan Allah. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma fil jinan ru'yatahu warzuqna suhbatahu wasqina min hawdihi wa amitna ala sunnatihi wahshurna fi zumratihi wa adkhilna fi shafa'atihi ya rabbal alamin. Imamu a cika mana da addu'a.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa basira, Allah Ubangiji ya ƙara riƙo da hannunsa, Allah kuma ya sa abin da aka tunatar da mu na ayoyin Alƙur'ani ya zama mun wa'azantu da shi, mu kawo salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allah ya ji kan iyayen malam, Allah ya ji kan Malam Ibrahim, Allah ya musu rahama, Allah ya sada su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Baki ɗayan mu wannan guri, duk wanda mahaifinsa ya rasu ko mahaifiyarsa, muna sa su a addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Allah muna roƙonka, Malam Aqilu, Allah ka buɗa masa hanyoyin da zai ke samun rayuwa cikin sauƙi, Allah ya yassare masa yadda zai yi rayuwa cikin sauƙi.